Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin filin namu mai taken Adon Gari. Kamar yadda kuka sani, filin Adon Gari dai fili ne da yake zuwa muna a kowane mako. Filin namu yana tattauna abubuwa da suka shafi rayuwar 'ya mace. A satin da ya gabata mun tattauna akan hanyoyin da ya kamata mace ta bi domin ta dogara da kanta, inda bakin namu suka tattauna mana hanyoyi da yawa da ya kamata a ce mace ta bi don ta dogara da kanta, saboda al'ummata ta amfana, 'ya'yanta ta amfana, sannan ita kuma ta amfana ita kanta. Bakin namu sun tattauna mana abubuwa da dama, inda daga ƙarshe suka kawo mana nau'ukan sana'o'i da ya kamata a ce mace ta yi a cikin gidanta. Shirin namu zai ɗora a inda ya aje a satin da ya gabata. Za mu ci gaba da maudu'in da muke tattaunawa da bakin namu. Sannan za mu ɗora da illoli ko kuma illolin da tallace-tallace ke kawowa musamman ga 'ya'ya mata. Domin jin wannan tattaunawa tamu, ku kasance tare da ni Jamila Muhammad Rabe, tare da ni akwai baƙina Malama Aisha da kuma Malama Maryam. Baƙina, muna muku barka da zuwa.
Yawwa, barkanki dai.
To masu kallo, kada ku manta dai shirin namu yana zuwa muku a kai tsaye ne. Za ku iya neman mu a shafukanmu na yanar gizo kamar su Twitter, Facebook, Instagram, sannan kuma za ku iya neman mu a layin waya domin ba da shawarwari ko kuma musharaka a cikin wannan maudu'i da za mu tattauna a kan shi a yanzu. Baƙi na, na dawo dai gare ku. Duk da dai sanannu ne, masu kallo sun riga sun san ku. Suna son su samu ci gaba ne akan maudu'in da muka tattauna satin da ya gabata. To Malama Aisha, satin da ya gabata mun fara magana akan yawa nau'ukan tallace-tallace ko kuma sana'o'i da ya kamata a ce mace ta yi a cikin gida.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Satin da ya wuce mun yi magana ne akan nau'o'in da mace ya kamata a ce, sana'o'in da mace ya kamata a ce ta yi a cikin gida. Yawwa, kamar sana'o'in gaskiya suna da yawa. Saboda a koda yaushe za ki ga abubuwan ƙara faɗaɗa suke yi ai. Yanzu kamar idan kina yin kitso, kin ga sana'a ce ai ta yau da kullum, kuma sana'a ce ta zama. Ga ƙunshi, ga su kwalliya yanzu kin ga da ake yi, su gyaran gira, kin ga duk sana'a ce ta kuma ta cikin gida ce. Ga gyaran gashi, kin ga su ma waɗannan ai duk dai sana'o'i ne dai haka na yau da kullum. Za ki ga dai abubuwan da yawa haka, abin sai a hankali. Sannan gashi za mu iya yin su halawa, dilka, turarurrukan nan, su man shafawa, su air freshener, kin ga ai duk dai a cikin gida suke. Kuma duk sana'a ce ta mace wacce kin ga ba sai kin tashi kin je kin wahalar da kanki kuma kin samu matsala da mijinki ba, saboda za ki ga wani mijin shi a gurin da zaka samu matsala da shi gurin fita ne, ba zai iya barin matarshi ta fita ta je ta nemi sana'a, ta je ta yi sana'a ba.
Haka ne sosai sosai. To Malama Aisha, bayan wa'annan ko akwai wasu sana'o'i da mata za su iya yi a cikin gida?
Gaskiya akwai su sosai ma kuwa. Saboda yanzu ga jakunkuna da ake yi, irin jakunkunan mata, kin ga su ma ai duk waɗannan sana'a ce. Ga ɗinkunan hijaban nan, ke yanzu abin ma ya ci gaba, za ki ga an je an kawo gyalulluka haka waɗanda babu komi a jikinsu. Ke mace ke za ki zauna ki mata, ki tsara mata kwalliya yadda kike son ta. Za ki zo ki tsara mata su dutsuna haka, su kwalliya iri-iri, za ki ga duk fatan ɗin da kike so a jikin gyalenki za ki iya tsara shi. Sannan ga su nan dai har da takalma yanzu kin ga duk mata suna yin shi a cikin gida, ga su sarƙan nan, su ɗan kunne, abin hannu, kin ga duk wannan sana'a ce ta cikin gida, baki tashi hankalin ki ba, baki tashi hankalin mai gidanki ba.
Sosai dai za mu iya cewa dai sana'o'i da muke da shi waɗanda mata za su iya yi cikin gida sana'o'i ne masu yawa waɗanda za su amfani da shi ba tare da sun fita waje ko kuma sun yi gogayya da maza ba.
Gaskiya kam.
To Malama Aisha, mun gode. Malama Maryam, ko me za ki iya ƙara mana kan waɗannan sana'o'in?
Assalamu alaikum. Abin da zan iya cewa a cikin wannan maganan da muke tattaunawa ta yau, sana'o'in da muke da su nau'i-nau'i ne da yawa waɗanda za mu iya cewa akwai saƙa, Akwai ɗinki, akwai gyaran gyaran jiki, akwai sauran dai abubuwa da dama waɗanda zan iya cewa za su iya ɗaukan hankalinki wurin abubuwanki na yau da kullum.
jiki, Yau da kullum.
Yawwa, sannan kuma idan mun lura yanzu sana'o'in suna ƙara ɗaukaka, suna ƙara yaɗuwa ne kala-kala. Yanzu idan kina da wata sana'a, kamar in miki misali da kina saƙa, idan kika ga wani kuma sana'an za ki iya ƙara ɗaurawa a kan shi.
Sosai.
Kina saƙa, za ki koyi ɗinki, za ki koyi wani abu daban kuma. Yanzu in muna da mata, za ki ga suna iya gyara takalmi, sarrafa takalmi a gidansu da jakunkuna.
Haka ne.
To sannan kuma za ki ga wasu matan za su je daga wani guri su saro kayan domin su zo wurinsu su ma su saida. Shi ma sana'a ce, ko da baki tsaya a gidanki kika yi ba, idan kina da inda za ki je ki ɗauko, za ki iya ɗaukowa sai ki ƙara ki sa a naki gidan sai ki saida. So shi ma dai wani abu ne wanda za mu iya cewa sana'a ce a ciki.
Haka ne. Sosai. To kin ga dai idan muka tsaya ko a wa'annan sana'o'in, za mu iya cewa wa'annan sana'o'i ne da mace za ta iya yin su a gida ba tare da suna da wahala ba, ba ta buƙatar jari mai yawa, sannan kuma gashi ta amfana da shi, sannan al'ummata da iyalinta su amfana da shi.
Sosai. Eh, haka ne. Eh, insha Allah.
To masu kallon mu, da fatar dai kuna bibiyar shirin namu, da fatar kuna jin yadda muke tattaunawa da bakin mu, suna kawo mana nau'ukan sana'o'i da mata za su iya yi a cikin gida domin su amfana da shi, sannan kuma al'umman su ta amfana da shi. Kada ku manta dai shirin namu yana zuwa muku kai tsaye ne, za ku iya neman mu a layukan waya don musharaka a cikin wannan maudu'i ko kuma ba da shawarwari. Malama Aisha, zan dawo gare ki kai tsaye, ko kuma in ce za mu shiga sabon maudu'in mu da za mu tattauna a kai, shine illar da tallace-tallace ke kawowa musamman ga 'ya'ya mata. Shin kina ganin talla, ko kuma in ce tallace-tallace, yana da illa babba ga 'ya mace?
Gaskiya kam. Gaskiya tallace-tallace yana da illa babba ga 'ya mace. Saboda ke dai abin da uwa kika sani shine ki ɗora ma yarinyan ki talla kuma ta je ta siyar ta kawo miki kuɗin ki. Ba tare da bibiyar cewar to ta wace hanya ta bi ta siyar da waɗannan kayan ba. Kin ga duk baki tunanin wannan mutum ba tunda ba tare kike yawo da ita ba.
Haka ne.
Ke dai ko abin da kika sani, na saka miki abuna na kuɗi kaza. To ki kawo min waɗannan kuɗin. Za ma ki ga waɗansu iyayen ko da a ce yaransu sun kawo kuɗi fiye da haka, za ki ga babu ruwansu da bibiyan da ina kika samu waɗannan kayayyakin. Gaskiya suna da illa sosai tallace-tallacen da yaranmu suke fita, tunda baki san hannun wa yaron ki zai faɗa ba. Wani za ki ga ba shi da tsoron Allah, zai iya kiran ki ya siye miki ma kayan naki ga baki ɗaya. Kuma a nan ne zai yi amfani da damar shi kuma ya lalata miki rayuwanki. Kin ga duk baki sani ba. Kin ga ke dai an kawo miki kuɗin ki kuma baki bibiyi yaya lafiyan yarinyan ki take ba. A'a, yaya kaza, kuma gobe ma ƙara ɗora mata wani tallan zaki. Kin ga har sai abu ya kwaɓe sannan zaki fara tunanin to ta yaya aka yi haka ya faru. Kin ga ta nan ne zaki fara tunanin illar talla kenan, kin ga tun a wannan lokacin. Amma a lokacin da kike ɗora ma yarinyar ki talla ba za ki gane illar hakan ba, kuma yana da matuƙar illa sosai talla ga 'ya mace.
To Malama Aisha, ban katse numfashinki ba, za mu iya cewa kenan dai tallace-tallace da ake ɗora ma 'ya'ya mata yana da tasiri sosai akan tarbiyyarsu.
Gaskiya. Gaskiya yana da tasiri sosai. Saboda za ki ga yarinya ba ta da lokacin da za ta yi karatu, ba ta da lokacin da za ta koyi girki, ta san addinin ta ma gabaki ɗaya, duk ba ta da waɗannan lokutan. Ita dai kawai abin da ta sani talla. Saboda haka ga waɗansu iyayen sun fi bawa talla mahimmanci game da komai. Za ki ga wata yarinyar alwala bata iya ba saboda talla. An cinye mata wannan lokacin koyon alwalanta a lokacin talla. Makaranta babu, ba makaranta addini babu ta boko, duk sanadiyyar talla. Kin ga gaskiya talla tana da ɓata tarbiyyar yara sosai. In dai har za mu tsaya mu yi la'akari da hakan sosai, za mu ga hakan babbar illa ce a gare mu da kuma yara mata gaskiya.
Da kuma yara baki. To Malama Aisha, mun gode. Malama Maryam, kamar yadda Malama Aisha ta fara mana tsokaci kan cewa tallace-tallace da ake ɗora ma yara mata yana tasiri ta ɓangaren tarbiyya.
Sosai, haka ne.
So idan muka koma ta ɓangaren ilimi, kina ganin tallace-tallacen nan da ake ɗora musu yana tasiri a ta ɓangaren ilimin su?
Eh, abin da zan iya cewa a nan, Zai iya yin tasiri sosai a ɓangaren iliminsu, amma kamin in fara wani bayani zan yi kira ga iyaye akan su ji tsoron Allah. Ya zo ne a cikin wani hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu sani cewa 'ya'ya kiwo ne a gare mu, mu kuma makiyaya ne. Idan muka sani, idan sakamako za a tambaye mu ranar tashin alkiyama, wato ranar sakamako, akan cewa me muka koya musu, ya tarbiyyar su take, me za mu ce ma Ubangiji ba mu da shi. Shine muke tunanin akan cewa mu sani tarbiyyar nan fa da ake gani kamar ba wani abu bace, ita ce babban abin da ya kamata 'ya'yanmu su sani. Idan yaron ki bai da tarbiyya, misali kin je kin dora ma 'ya mace talla, ta fita, baki san wa take mu'amala da shi ba, baki san me ta je wa ta saida ma ba, baki san ina take zuwa a tallan ba.
Haka ne.
Ita ce dai kin dora mata muradin ki ta kawo kuɗi. Ai in ma talauci yasa kika dora mata, ko kuma son zuciyarki, ko kuma wani ƙuduri na rayuwa yasa kika dora mata talla, ke dai muradin ki kuɗin ne kike so. To idan yarinyar ki ta je makaranta, kin san ga wa kika kai ta, malaman da kika kai ta wurin su kin san ga inda suke. Yanzu idan ta fita wurin talla, ina zaki neme ta?
Sosai.
Ba ki da wannan guri, ba ki san ina zaki neme ta ba. To kin ga ko nan kaɗai ya ishe ki ki san cewa makaranta na da bambanci da talla.
Haka ne.
Sannan tarbiyya, zaki ga idan makarantar islamiyya kika sa yarinya, zaki ga ta koyi wasu abubuwa. Idan ke kina uwa kika ce ai kaza kaza, za ta ce mama ba haka aka ce mana a makaranta ba, saboda me? Yarinya tana da ilimi. Amma a wurin talla za ta koyi sata, za ta koyi bibiyan maza, za ta koyi wasu al'adu waɗanda ke kanki baki sanya za ki yi da ita ba.
Sosai.
Sannan ba za ki gane wannan abubuwan da kike aza mata tana tallatuwa ba, tana kawo miki kuɗi, ba abu ne na kirki ba, har sai lokacin da aka samu wata matsala za ki zo da kina kuka kina neman mafita wanda ba amfani.
To Malama Maryam, ban dai katse numfashinki ba. Za mu iya dai cewa tallace-tallace da 'ya'ya uwaye suke ɗora ma 'ya'ya mata kamar suna tauye wani ɓangare ne na rayuwarsu.
Eh. Sosai, suna tauyewa sosai. Saboda haka ina kira ga iyaye mu kiyaye akan waɗannan abubuwan.
To Malama Maryam, mun gode. Malama Aisha, zan sake dawowa gare ki. Kin dai ji bayanin da Malama Maryam ta yi akan yadda tallace-tallace da ake ɗora ma 'ya'ya mata yana tasiri a abin nan ɓangaren karatunsu.
Sosai ma kuwa.
To idan muka koma ta ɓangaren maza fa?
Ta ɓangaren maza duka dai abin za mu iya cewa ɗaya ne. Tunda shi ma namiji za ki ga a harkan tallace-tallace ne yake haɗuwa da gurɓatattun abokanai. Kuma a hanyar tallace-tallace ne namiji yake zuwa ya je ya shawo, ya je ya koyo ɗabi'un da ke baki koya mishi a gida ba.
Haka ne.
Za ki ga bai ga ƴan uwanshi suna yi ba, bai ga iyayenshi suna yi ba, amma kuma ya je ya gano a titi. Saboda yana shiga hanya-hanya da za ki gani waɗanda ma ke idan aka ce ma ki bi ba za ki iya bin su ba.
Shi
Amma shi yaron ki ya shige ta. Kin ga a nan ne yaron ki zai je ya koyo miki shaye-shaye. Zai je ya koyo miki sata. Duk kina zaune a cikin gida.
musamman ma idan muka lura cewa tallan nan idan ka ɗora ma yaro baka san ina yake zuwa ba.
Sosai ma kuwa. Sannan za ki ga yanzu wannan rayuwar da muke ciki dai kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda za ki ga yanzu ta sanadiyyar talla ne ake amfani da yara maza a je a yi namiji ya je ya yi amfani da su. Kin ga duk baki sani ba, kin ga kina cikin gida.
Haka ne.
Baki san da wannan al'amarin ba, kawai sai dai Allah dai ka shirya mana. Amma tabbas ya kamata a ce iyaye su ji tsoron Allah, su san fa 'ya'ya amana ne a gare su. Tunda su abin da 'ya'ya za su fara amfanuwa a gurin iyayensu shine ilimi. Idan dai har baki ba su ilimi ba, ko mun daren daɗewa sai sun yi kuka da ke. Sai sun ce babata ita ce ta cuce ni, bata saka ni a makaranta ba, da ta saka ni a makaranta kin ga da na yi kaza, da na yi kaza.
Sosai.
Barin ma a ce ya ga abokin shi ya taka matsayin da shi bai taka ba. Kin ga a nan ne zai fara tsanan ma iyayensa gabaki ɗaya.
Haka ne sosai.
Zai ce kin gani a wannan lokacin ni ga abokina ya yi kaza, amma ni kuma ba a bar ni na yi ba. Gashi nan ni yanzu babu abin da na tsinana wa kaina, ballantana na amfana wa wani. Za ki ga kuma mafi akasari waɗannan yaran da ake ɗora wa talla, yara maza, za ki ga tarbiyyarsu da wanda ya karatu ba ɗaya ba ne ba.
Sosai.
Za ki ga shi wannan yana da tarbiyyar shi natsatstse ne. Shi kuma wannan za ki ga da ma ka ce bari, zai ce ba zai bari ba, ko da kuwa babarsa ce.
Ya riga dai za mu ce tallace-tallacen da iyaye suke ɗora mishi ya riga ya yi tasiri a kan shi.
Gaskiya ya yi tasiri akan shi ne sata, shi ne iskanci, bin mata, shi ne shaye-shaye.
Sosai.
Wallahi dai haka ne za ki ga rayuwan duk me yake kawo mana wannan Illar tallace-tallacen 'ya'ya maza ba wai iya mata ne kaɗai abin yake da illa a kansu ba, gaskiya har da yaran mazan su ma hakan yana yi musu tasiri a kansu kuma yana da illa. A inda za ki ga yaron ki ya zama rikakken ɗan daba baki sani ba. Sai dai kawai ki ji an ce yaro sun yi faɗa da wane, ya je ya cake shi a wani gurin da zai mishi illa. A ina ya gano?
Haka ne.
Kin ga a yawon talla.
Haka ne, Malama Aisha, ban katse numfashinki ba. Masu kallo, da fatar bakwai nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Za mu tafi hutun rabin lokaci, ku kasance tare da mu idan mun dawo don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar bakwai nisa da akwatin talabijin ɗin ku ba don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance. Malama Aisha, mun dawo gare ki, kina muna bayani yadda yara suke lalacewa ta dalilin tallace-tallace da iyaye mata, ko kuma in ce iyaye baki ɗaya, suke ɗoɗɗora musu.
Gaskiya ne kam. Kin ga kamar yadda na ɗauko maganan cewa za ki ga abu kaɗan, idan dai abu ɗan idan faɗa ya haɗa ku da ɗan talla, shi ya illarsa kawai ya zara makami ya caki ɗan uwansa. Kin ga duk wani a ina ya je ya koyo shi? Kin ga a yawon tallace-tallace.
Sosai.
Tunda ke dai a gidanki baki yi ba. Bai taso ya ga ana yi a gida ba, amma kuma ya je ya gano ana yi a waje. Kin ga wannan duk waɗannan abubuwan illa ce sosai take ba ma yaranmu, tunda za ki ga kuma kuɗin ba shi da wani amfani a gare mu. Ba zai tsinana mana komi ba, sai dai ma ki ga kuɗin ke dai kina tara su kuma gashi ba sai miki albarka. Amma da zarar kin ba ma yaron ki tarbiyya, kuma sana'ar a cikin gida yana yin ta, tunda ita sana'a ai kin ga halak ce, ba za mu ce sana'a haramun ba ce ba.
Sosai.
Saboda kamar yadda sana'a take da kyau a gurin ɗa namiji, to a gurin ƴa mace ma haka take da haka ma a gurin namiji take da tata gudunmawar.
Kenan dai za mu iya cewa tallace-tallace yana da tasiri a rayuwar ɗa namiji kamar yadda yake da tasiri a rayuwar 'ya mace.
Gaskiya yana da tasiri sosai.
To Malama Aisha, mun gode sosai. Malama Maryam, mun dai sake dawowa gare ki. A matsayinmu na 'ya'ya mata, ko kuma in ce a matsayinmu na uwaye, kina ganin wani irin gudunmawa ya kamata mu ba al'umma don ganin cewa an nisanci yawan tallace-tallace da ake ɗora ma yara yanzu?
A matsayinmu na mata kuma waɗanda za su zama iyaye, ko in ce iyaye, abin da zan iya cewa shine zan yi kira ga iyaye akan idan suna da abin yi su taimaka mana, su taimaka ma al'umma, su taimaka ma musulunci wurin ganin tarbiyyar yaransu ta tafi daidai. Ina kira ga iyaye akan cewa duk abin da suke da idan zai iya taimaka musu wurin ciyar da 'ya'yansu, su kiyaye talla ga 'ya'ya mata da mazan gabaki ɗaya. Sannan zan yi kira ga gwamnati, saboda ina tunanin su ne hanya mai sauƙi wadda za ta iya taimaka ma al'umma, ta taimaka ma iyaye domin ɗaukan nauyin 'ya'yansu. A tunanina wani talauci ne yake sa ya ɗora ma ɗan shi talla. Idan kuma yana da abun yi, ba zai ɗora ma ɗan shi talla ba.
Wani yana baƙin cikin tallan nan da zai ɗora ma 'yar shi mace ko ɗan shi namiji.
Haka ne.
Sanadiyar rashin abinci ko rashin abin yi yake sa suna fitar da 'ya'yansu wurin neman abincin, abin da za su ci su sha su yi lalura.
Mm.
To idan kuma gwamnati ta diba mana akan wannan abun, ta sa hannu, ta ba su taimako ko ta ba su jari, ta ba su abin da za su juya wurin ciyar da 'ya'yansu da ɗaukan nauyinsu, to insha Allahu za mu samu ragewar wannan matsalolin da muke samu.
Mm. Mm. Sosai.
Daga cikin matsalolin da ya kamata a ce gwamnati ta diba, musulunci ma idan mun lura yanzu yana samun matsala ta hanyoyin talla, saboda yaro ya je talla ya dawo, huta kawai zai yi a ɗora masa wata, musamman in an samu ciniki ranar.
Mm.
Kin ga babu lokacin sallah, babu na ibada, babu na komai.
Sosai.
Sannan in an dawo ɓangaren asibitocinmu, muna neman likitoci.
Mm.
In an dawo ɓangaren wasu abubuwa namu, muna neman waɗanda za su taimaka mana, yara matasa, saboda iyaye yanzu in sun tsufa ba su ake nema ba, yara ake nema, matasa. To idan gwamnati ta diba ko ita tana da buƙata da ci gaban yara da al'umma yanzu ta hanyoyi daban-daban, to ko a nan dan Allah muna kira ga gwamnati ta diba mana, sannan ta san cewa akwai masu neman taimako har yanzu ta hanyar gudanar da matsalolin iyalinsu.
Haka ne. Mm. To Malama Maryam, ban katse numfashinki ba.
Eh,
Kenan ala kaman zance da kika yi na gwamnati, za mu iya cewa kenan talauci yanzu da kuma jahilci da yara suke fuskanta na wanda ko kuma in ce iyaye suke fuskanta da har ya kai suna ɗora ma yaransu tallace-tallace.
eh, eh, mm,
Kenan gwamnati ya kamata a ce tana da haƙƙi da ya kamata a ce ta taimaka ma wa'innan yaran da ya kamata a ce sun ta taimaka musu ta ɓangaren talauci da kuma sama musu ingantaccen ilimi ta yadda za su nisanta da wannan tallace-tallacen domin su amfana a rayuwarsu.
eh. A tunanina zan iya cewa sosai gwamnati daga iyaye ai sai gwamnati, saboda yanzu gwamnati tana da ikon ta ɗauki ɗa kamar yaro yanzu a cikin gida kuna ku biyar.
Mm.
Idan gwamnati ta zo ta nemi umarninku, zan ɗauki yaronku zan je da shi makaranta.
Mm.
Wannan ba za ku hana ba, saboda ƙarshen ta kina son ki sa yaron ki makaranta amma ba ki da abin kai shi, amma gwamnati ta ɗauki nauyin kai yaro makaranta, za ki bari.
Sosai. Mm.
Sannan idan gwamnati ta zo yanzu ta haɗa wata ƙungiya wadda za ta ringa kula mata da 'ya'yan mutane da suke yawo, za a tambaye ka me yasa kake bara?
Haka ne.
Mama ta bata da abin kai ni makaranta. Ina kana son kai karatu? Eh, ina so. Gwamnati za ta tana da wannan ƙungiyar da ta tanada domin kula da al'ummarta.
Mm.
Idan ta ja yaron, ɗaya daga cikin ɗan ƙungiyar ya ja yaro ya je da shi gida, yaro yana son karatu baki barin shi. Za ki ji uwa ta ce ba ni da abin kai shi, ko uba ya faɗi haka.
Haka ne.
Amma daga nan gwamnati in ta taimaka sai ta sa yaron makaranta. Yanzu in kin lura makarantun nan mu na gwamnati ba wani abu ake biya ba, amma yaro ya je an koro shi ba abin yi, gobe an koro shi ba abin yi, zai ji kunya gaban abokannin shi.
Sosai.
Kin ga ba zai koma ba.
Haka ne.
Amma in gwamnati ke ɗaukan nauyin shi, wallahi na tabbatar miki da cewa ke kanki sai kin neme shi an ce miki ai ya je makaranta tun da safe.
Sosai.
Sannan idan gwamnati ta dawo akan manyan matan, iyaye maza da mata, idan kin ba mutum sana'a, gwamnati ta diba ta ga cewa ai ko wance tana buƙatar taimako, tana da ƙungiyarta, wance na buƙatar taimako, bari in taimaka mata ta jari ko bari in taimaka mata ta aiki.
Mm. Mm.
Wani na neman ko shara cikin ofis bai samu ba, saboda yau in kin lura cewa mutane sai in ka san wani zaka san wani. To gwamnati ta aje wannan, ita karan kanta ta fito ta nuna ma al'umma tana son su, ta nuna ma al'umma yadda muhimmancin ta yake gare su, ta nuna ma al'umma cewa ba su da wani gata face ubangijinsu da ita. Saboda in suka nuna musu haka, wallahi za ki ga mun samu ci gaba ba ƙarami ba, za ki ga mun samu ɗaukaka a cikin Najeriya baki ɗaya.
Mm.
Sannan za ki ga yara tarbiyyarsu ta zama abun ban sha'awa ga al'umma.
Malama Maryam, musamman ma idan muka lura yanzu za mu ga ƙananan yara. Yawanci wasu yaran ko da za su tashi suna son karatun, suna son ilimin.
Mm.
Amma lura da yadda iyaye nasu suke cikin talauci da tallace-tallace da suke ɗora musu, hakan yake sa burin da suke da shi.
Sosai.
Za ki ga yaro ƙarami yana ƙarami za a tambaye shi me kake son ka zama, ya ce yana son ya zama likita.
Sosai.
Amma me ba dama saboda ba hali. To kin ga muka yi duba da zancen ki, za mu iya cewa dai gwamnati ita ya kamata a ce ta taimaka ma yara don ganin cewa buri da suke da shi na ganin sun zama likita ko 'yan jarida ko wani abu da ya su samu sun cika wannan buri nasu.
Sosai. Eh. Sosai. Sosai.
Eh, zan ba wai muna cewa gwamnatin ba ta yi ba kwata-kwata. A'a, gwamnati tana iya nata ƙoƙari, amma muna neman alfarmar ta ƙara mana akan abin da take. Muna son ta ƙara kula akan al'ummata. Sannan a tunanina, yadda ake ganin yara ƙanana, akwai wata yarinya da zan iya gaya muku cewa ita ta tashi a gidansu tana son karatu, iyayenta ba su da hali. Tana son ta yi karatun sosai. Idan ta tashi, makocinsu, yaron makocinsu zai je makaranta, shi zai sa mata wandon shi da rigar shi, haka zai ɗaura mata, wata rana har hulan shi, su je makaranta. In an tashi ya dawo da ita. Shekaran ta 1 tana zuwa makaranta ba tare da makaranta ta san da ita ba. Kawai tana ganin sha'awar karatu tana bin shi. Haka haka suka je, aka kira, aka ce waye iyayenta? Ta ce babana. Aka ce to babanki, waye babanki? Ta ce babana. Aka zo da ita daga makaranta, aka turo, aka zo aka ga iyayenta, aka ce tana son karatu kaza kaza. Iyaye suka ce tana so amma ba su da hali. Haka wani ya ce ya ɗo nauyin karatunta. Yarinyar yanzu, abin da zan gaya miki, ta ƙara primary school, ita take ɗaukan ta ɗaya ko ta biyu a makaranta. Ta ƙara secondary school, ta sauke ƙur'ani tun tana da shekara 9. Sannan kuma ta dawo yanzu tana karatu jami'a, tana kusan karewa ma.
To kin ga kenan dai Abun sha'awa ne, kuma da za mu samu irin wa'annan mutanen da za su riƙa taimaka ma wa'annan yaran da ba su da ƙarfi.
Wannan ma abun sha'awa ne. Kin gani?
To kin ga za mu iya cewa duk matsalolin tallace-tallace da muke fama da shi a ƙasashenmu duka zai rage.
To kin ga zai rage. Eh, zai Sosai sosai. Sannan iyaye, don girman Allah, idan ɗa ba naka bane, ka kiyaye, ka san shi ma, ka sani cewa shi kan shi yana da muhimmanci, baka san inda zai taimaka ma ba. Idan baka yi don Allah ba, ka yi saboda tunanin cewa wata rana baka san rayuwarka za ta kasance ba. Saboda wannan abun da muke ciki yanzu, wannan hali da muke ciki, ko don rashin rayukanmu da ake ta samu na al'umma ta hanyoyi daban-daban, ya kamata iyaye mu san cewa 'ya'ya amana ce gare mu.
Sosai.
Mu kiyaye da tarbiyyar su, mu ba su ilimi idan muna da dama. Idan ba mu da dama, mu ba su dama su je su nema. Shi kaɗai ne hanyoyin da za mu kasance mu kare mutuncinmu da al'ummarmu. Sannan muna ƙara kira ga gwamnati ta taimaka, tana iya nata ƙoƙarinta, amma ta ƙara sa ido akan al'ummata. Ba mu da wurin da za mu kai kukan mu face wurin su, sai Ubangijinmu shine farko. Idan muka kai ma Ubangijinmu, su diba mana, su taimaka mana, su taimaka ma al'umma.
Sosai.
Saboda su kaɗai ne mafita yanzu, shine hanya da za a haɗa kai lokaci ɗaya a taimaka ma al'umma. Yanzu in ke ce maƙocinki ya baki, ya taimaka ma 'ya'yanki ta hanyar sa su makaranta, to idan kuma wani ya yi, kin ga an samu mutum biyu, an rage wasu abubuwa.
Haka ne sosai.
Amma kuma idan aka ce gaba ɗaya mutum ɗaya za a ban ma, ba zai iya ba. Amma gwamnati haɗin kai ne da dama na al'umma, su za su iya ɗaukar nauyin mutum fiye da 10 lokaci ɗaya ba tare da sun ji a aljihunsu ba. To a hakan nake kira ga gwamnati ta taimaka mana wurin tarbiyyar 'ya'yanmu.
To Malama Maryam, mun gode da wannan dogon bayani da kika mana mai amfani. Iyayenmu mata, da fatar cewa kuna bibiyan wannan shiri, kuna bin shawarwari da kuma yadda bakin namu suke koro bayani da kuma hanyoyin da ya kamata a ce gwamnati ta bi don ganin cewa ta ba al'ummata gudunmawa, ta kuma taimaka wurin ganin cewa an samu karanci wurin tallace-tallace da kuma karanci wurin jahilci da yara suke fuskanta a halin yanzu. Malama Aisha, zan dawo gare ki. Muna ta magana kan tallace-tallace da iyaye suke ɗaura ma yara. Mun kawo bayani kan cewa a rashi ko kuma talauci shi yake sa iyaye suna ɗora ma yara wannan tallace-tallacen, kama daga maza ko mata. Shin kina ganin za mu iya cewa talauci hujja ne da zai sa iyaye su ɗora ma yara talla?
Gaskiya zan iya cewa talauci ba hujja bane ba da zaka ɗora ma yaronka talla. Saboda idan mun yi tunani a zamanin baya, ai babu waɗannan tallace-tallacen. Kuma waɗanda suka yi rayuwar zamanin baya, shin ba sa samun abin da za su ci ne ko kuma abin da za su sha a cikin gidajensu? Kin ga kenan idan muka ɗauko shi muka ce talauci zai iya saka mu ɗora ma yaran mu talla, to komai ma zai iya faruwa kenan.
Sosai.
Saboda idan muka duba yanzu rayuwar da muke ciki, talauci babu gidan da babu shi. Saboda rayuwar ce yanzu sai a hankali. Kuma ba sai kin ɗora ma yaronki talla shine zai yaye miki talaucin da kike ciki ba. Ki ba shi tarbiyya, ki ba shi ilimin addini da na boko, za ki ga abubuwan sun sauƙaƙa miki. Kuma shi Allah baya haɗa ma bawa Abun da ba zai iya ba.
Sosai.
Saboda idan dai har kika kula da kiwon da Allah ya baki, za ki ga shi kuma Allah ya taimake ki. Amma idan dai kika ce za ki ma Allah wayo ta hanyar cewar to bari na ɗora mishi talla ko da zan samu abin da zan tsira da kaina, kin ga kenan Allah zai baki da wayanki, saboda kiwon da ya baki baki kula da shi ba. Zai baki da wayanki ne ya ga iya gudun ruwanki, sai abin kin ga ya zo ya kwaɓe, sannan ki zo kina Allah na tuba, Allah Allah kai mini Yawwa, Allah kai mini kaza, Allah kai mini kaza, wanda kuma tun a farko mu muka fara lalata rayuwanmu da tallace-tallacen.
Sosai. Ya zo dai ana da na sani. To Malama Aisha, kin ga dai ko nan za mu iya cewa sana'a wanda muka yi magana akan shi cewa sana'a da mata ya kamata su yi don su dogara da kansu, wannan sana'a idan har suna yin shi a cikin gida duk ba zai kawo musu matsalar tallace-tallace ba.
Gaskiya ba zai kawo musu ba. Saboda idan dai har kika tsara ma kanki rayuwa kuma kika ba wa yaronki tarbiyya, ya je makaranta ya dawo, kina yin aikinki na cikin gida, sana'arki ta cikin gida. Kin ga dama ta kira kin ba wa yaronki tarbiyyar cewar idan dai ina aiki zaka zo ka taya ni, kuma zaka zo ka ga yaya nake tafiyar da harkokina na yau da kullum. Kin ga a nan ne yaronki zai gani har ya yi amfani a cikin kwakwalwarshi, ya san cewar wannan fa hanya ce ta dogaro da kai.
Sosai.
Ba wai sai babata ta ɗora mini talla ba, na fita na je na yo. Yanzu da akwai wata labari na baya, shi kullum babar shi za ta ɗora mishi talla, kullum talla, kullum talla. To ranan nan ana nan ana nan sai ya zo ya ce mata, wai mama, kuɗin tallan nan da kike ɗora mini ina yake tafiya? Kuma sannan shi tallan nan da take ɗora ma yaron baya amfanan ta, baya amfanan yaron, saboda kullum suna cikin faɗa da mai gida. Mai gida ba ni kuɗin kaza, mai gida ba ka yi kaza ba. To ina take kai waɗannan kuɗaɗen nata?
To kin ga dai za a ce nan tallan ma bai yi amfani ba.
Tallan ma kin ga kenan bai yi amfani ba saboda
Tunda gashi al'umma ta bata amfana ba, gashi shi kan yaron da yake tallan wanda za a ce maybe kila dan shi aka yi bai amfana da shi ba.
To kin ga shi ma bai amfana da shi ba. Kuma za ki ga uwar idan dai ta ɗora wa yaron talla za ta ce ka je ka siyar, ni kuma zan siya maka abu kaza. Kin ga kenan ba ta siya mishi abu dan Allah ba, sai dai dan ladan wannan tallan da yaron yake yi mata. Kuma ko duk da ta yi ma yaron alkawarin cewar ba zan siya maka abu kaza nan, ba siya mishin za ta yi ba. Yanzu yaro ya je ya gama shan wahalarsa a rana, ya dawo miki ya ce mama ba ni 5. Cewa za ki me za ka yi da 5? Jiya ai na ɗora maka talla baka je ka sayar da shi ba, yanzu za ka zo ka sayar da ni na baka 5, to ba zan bayar ba.
To Malama Aisha dai kada in ƙara tsaron numfashinki. Masu kallo, da fatar kuna bibiyan shirye-shiryenmu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za ku ga yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance da bakin namu.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar ba ku nisa da akwatin talabijin ɗin ku ba don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa namu zai kasance. Kada ku manta dai shirin namu yana zuwa kai tsaye ne, za ku iya neman mu a layin waya don ba da shawarwari ko kuma musharaka a cikin wannan maudu'i da muke tattaunawa a yanzu.
Malama Aisha, mun sake da dawowa gare ki, inda kina muna magana akan cewa iya kaman uwan da take ma yaron alkawarin cewa idan ya siyar za ta siya mishi abu ko kuma za ta bashi kuɗi haka, idan ya siyar ɗin kuma ba bashi take yi ba.
Za ki ga maman ta yi ma yaron alkawari saboda idan ya fita ya yi hanzarin siyar mata da kayanta, ya kawo mata kuɗin. Ta ce idan ka siyar zan yi maka kayan sallah kala kaza. Kuma idan dai in baka siyar ba, to ni da kai ne idan ka damun cikin gidan nan da kayan nan. To yaro ina zai saka kanshi kenan? Kin ga kenan an saka mishi kwaɗayin cewar za a yi mini kayan sallah, to kuma gashi kaya bai ƙare ba, kuma gashi an ce da ni idan dai na dawo gidan nan tamlina.
Haka ne.
Wata za ta ga wata uwa fa idan dai yaro bai siyar mata da kaya ba ko kuma yarinya bata siyar da kaya ba, har dukanta take yi. Saboda gani take kamar ta je ta zauna zaman shashancinta ne, ba tallan ta yi ba.
Ta tafi ba.
To kin gani, akwai wata yarinya da muka taɓa haɗuwa da ita tun da daɗewa. Irin ta je tallan, ta zagaya ta zagaya, bata samu ciniki ba. Yarinya kawai sai ta fara kuka. Gashi magariba ta fara yi, kuka kuka, me ya faru? Ban siyar da kayana ba, dan Allah ku raka ni gida. Me ya faru, me ya faru? Idan dai na je gida mama ta duka na za ta ce ai dole sai na siyar mata da kayanta sannan zan dawo gida. To kuma gidan nasu da nisa. Amma a lokacin da ke da mamana nake tafiya, sai muka tafi muka je muka raka ta. Ko da muka je gidan nan, abin da ya fara fitowa daga bakin uwar cewa tai ai daman can bata so tafiya tallan ba saboda na yi mata faɗa a cikin gida. Kuma babu wanda ya isa ya dake, babu wanda ya isa ya hana ni na dake ta a cikin gidan nan. Kin ga wannan menene? Kin ga kenan ta saka ma yarinya ta tsoro akan cewar ko ta halin kaka mata je kawai ta siyar da kayan nan ta kawo mata ita dai kuɗin ta gida, abin da tafi buƙata kenan.
To kin ga dai za mu iya cewa ko ta nan iyaye suna taimakawa wurin lalacewar yara ta hanyar tallace-tallace nan da suke ɗora musu.
Gaskiya suna taimakawa sosai. Saboda idan dai yanzu za mu lura, 'yan iskan nan da suka yi yawa a gari duk za ki ga 'yan talla ne. Mafi akasarin su 'yan talla ne. Za ki ga yarinya tana shaye-shaye, mugayen ƙwayayyuka. Kuma za ki ga uwar ko a jikinta, ita dai kawai burinta idonta ya riga da ya rufe.
A dai siyar a kawo mata kuɗin kawai.
Ita dai kawai kuɗinta. Yarinya ki za ma ki je ki sami yarinya da ciki, a nan ne fa za ki ga tashin hankali, tunda wani uban bai san yarinyarsa tana fita talla ba.
Sosai.
To kuma kin dawo min da ciki. Kin ga kenan dole dai sai ubanki ya shigo cikin wannan al'amarin. To kin ga a nan ne za ki ga wani abun ma ya zo ya taɓe, har ki ga an samu saɓani da uban da uwar.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kin ga duk sanadiyyar me? Kin ga duk sanadiyyar talla ne. Amma in dai har za mu killace kanmu, mu killace yaranmu, to za ki ga komai ya zo mana da sauƙi. Tunda ilimin nan dai shine dai kan komi. In dai har kina ilimin, in dai har kika ba ma yaranki ilimi kuma kina sana'arki a cikin gida, za ki ga Allah ya taimake ki. Nan kina taimaka ma yaranki, kina biya musu kuɗin makaranta idan babansu ya mutu kenan.
Sosai.
Tunda shi ma uban ai ba a zaune yake ba. Shi ma kin ga za ki ga shi ma yana iya bakin ƙoƙarin shi dan ganin ya je ya nemo, ya zo ya rufa ma kanku asiri da ke da shi.
Sosai.
Amma ki ga waɗansu iyayen mata ba su da godiyar Allah. Allah Allah suke uban nan ya fita su ɗora ma yarinyar talla.
Haka ne.
Kin ga babu, ba a tunanin yaya rayuwarta za ta kasance.
Haka ne sosai.
Gaskiya wannan ya kamata a ce mu sa ido sosai, su ma iyayen maza da zaki ga ba su damu da rayuwar yaransu mata ba, su dai kawai
Masu dai sakaci da tarbiyyar yaransu ko kuma in ce rayuwar yaransu gabaki ɗaya.
Gaskiya kam za ki ga wani uban yana cikin gidan amma kuma uwar ta fi ƙarfin gidan.
Haka ne.
Ita ce za ki ga tana juya gidan yadda ranta yake so. Uban ya zama kamar ɗan kallo, yana ma magana tana daka mishi tsawa. Akan duk sanadiyyar abin duniya, akan sanadiyyar yawon talla. Za ki ga kuma a wannan tallan ne za ki ga za ki zo gida ki samu uwa da 'ya suna faɗa.
Sosai.
Kin gani ta je ta koyo a waje. Wataƙila ko wani gidan ta shiga ta je talla ta je ta samu ga tarbiyyar gidan. Su doke-doke suke a gidansu, wasan banza. Za ki ga wata ma ta zagi uwarta ba komi ba ne ba.
To kin ga dai za mu iya cewa uwa duk da ita ta ɗora tallan nan, kusan sai mu ce kashi 60 dai ita ke da hasara. Duk da dai duk inda yaran suka je suka dawo, ita za su dawo ma gida.
Gaskiya ita ce da asara. Gaskiya kam, saboda kuma yanzu za ki ga su kansu mazajen ba sa auren matar da ta yi talla.
Sosai.
Saboda za su yi tunanin cewar ba ta da tarbiyya, kuma haka ɗin ne idan muka duba. Za ki ga to baki da lokacin addininki. Baki san yaya ma rayuwar auren ma take ba.
Ballantana ki tunkare shi. Kin gani kullum kin yi na a talla. Baki san yaya na ɗora tukunya a gidana ba, kuma yaya zan sauke ta ba.
Sosai.
Baki san iya adadin ruwan da zai dafa miki shinkafa ba, iya adadin ruwan da zai dafa miki taliya ba. Kin ga duk baki sani ba. Kin ga duk a nan gurin ba za a iya samun matsala da miji ba.
Sosai.
Duk waɗannan ƙazanta haka da muke yi a cikin gidajenmu, duk rashin ilimi ne yake haifar mana da shi, saboda ba mu tashi mun ga a gidanmu ana yi ba.
Kuma dai za mu iya cewa hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo yawan mace-macen aure kenan.
Gaskiya yana ɗaya daga cikinsa. Yana ɗaya daga cikinsa, saboda shi miji akwai yaushe yana son ya dawo ya ga gidan shi tsaf-tsaf. To ke kuma kin zauna gidanki kaca-kaca, jikinki kaca-kaca, babu iya girki, babu magana mai daɗi, babu ibada. To ina aure yake a nan? Za ki ga mafi akasarin
Haka dai aure ya mutu tun kafin a fara, za a ce ko ana shiga aure ya mutu.
Gaskiya.
Kuma za ki ga mafi akasarin 'yan tallan nan sallah bata dame su ba.
Sosai.
Wallahi za ki ga ba sa yin sallah. Za ki hau mota da su sai dai su ta zancen batsa haka. Kin ga duk wannan junan suke ta waɗannan maganganun na marasa amfani. Ki ga yarinya ta ɗauko soson hodar kwalliya ta fenta can ta fenta nan. To kin ga duk wannan menene ba za ki yi wa kwalliya ke da aka ɗora miki talla, idan dai har ba wata harkar kika faɗa ta daban ba.
To kin ga dai talla ya jawo an samu rashin tarbiyya, lalacewar tarbiyya ga kuma rashin ilimi.
Gaskiya. Gaskiya ya jawo sosai.
To Malama Aisha, mun gode da wannan jawabi naki. Malama Maryam, kin dai ji yadda muke tattaunawa akai. Inda Malama Aisha ta kawo mana wata 'yan nukta kaɗan da ya kamata a ce mun ɗan koma bayan mun yi bayani a kanta. Kamar yadda take magana akan cewa iyaye maza wayanda ba sa kula da tarbiyyar yaran su, kuma ba su san cewa iyaye mata suna ɗora ma yaran nan talla da suke zuwa ba. Lura da yawan aiki da suke yi ko kuma da rayuwa ta yau da kullum.
Sosai. To abin da zan iya cewa a nan shine kana matsayin uba. Kai ne shugaba a cikin gida. Ya kamata a ce ko da yaushe kana da lokacin iyalinka. Kana fita aiki da safe, ka fita aiki ka dawo. Me ya kamata? Ka tara iyalinka. Ko da bayan magariba ne ku zauna ka tattauna me matsalarki, mamarsu kenan. Ta gaya maka, ka tambayi 'ya'yanka me matsalanku su gaya maka. Kai matsayinka na uba, abin da kake iya magance musu sai ka yi naka ƙoƙari domin magance musu. Abin da baka iyawa sai ka yi musu nasiha wurin gudanar da al'amuransu. Ku yi haƙuri, ba ni da halin yi muku wannan abun, in Allah ya sa mun samu zan muku. Za ki ga cewa shi wannan yaran da ya tara, hatta uwarsu idan ta tuna da abin da shi mijinta ko in ce uban 'ya'yan yake gaya musu, wallahi za su yi ƙoƙari wurin gudanar da tarbiyya.
Uba, eh.
Sannan ta ya za a yi a ce ina matsayin uba a gida, babban abun baƙin ciki, me amfanin uba? Ya kula da tarbiyyar yara.
Sosai.
Hatta matar ya kamata ya san me take ciki. Amma ka je wurin aiki ka dawo, ƙoƙarinka ka ƙara dawa ka sa babban riga, kana ta sauri, mai gida ina za ka? Wallahi ina da mitin. Mitin ɗin banza. Ka auri mace ka kawo ta gida, baka da lokacinta, matsalolinta ba matsalolinka ba ne, abubuwan rayuwar ɗiyanka ba matsalolinka ba ne. Mitin ɗin ofis matsalar ka ce, an san ta hanyar ake samu abincin ci. Amma kuma ko su waɗanda suke haɗa mitin ɗin suna fa da lokacin iyalansu.
Sosai.
Haka nake jan hankalin iyaye maza kamin su san cewa komai na rayuwa su fara kula da mai gidansu yake ciki. Idan ka san halin da gidanka yake ciki, ina tunanin ba yanda za a yi yaronka ya fita talla ba tare da ka sani ba. Sai ka fita waje ka gan shi ana saye bon, saye soɓo, ga alala mai zahi.
Sosai.
Sannan za ka fara kai zo nan wasa ka talla, wani zara ido za ka yi, baka kula da shi cikin gida ba sai da ka gan shi akan titi. Wannan ba amfani. Ina kira ga iyaye maza su kula da tarbiyyar 'ya'ya, ba mata ɗaya Allah ya ɗora ma ba. Mace amfaninta tana cikin gida, za ta fi namiji sanin abin da yake faruwa a gidan. Idan ta gani za ta gaya masa.
Sosai.
To amma idan macen kuma ba ta da wadatar zuci, a nan fa za ta ga ai babansu bai damu ba. Me amfanin ma ya sani, ke ɗauki tallan nan ki tahi, wallahi in ki damin gidan nan ba tare da kuɗin nan ba sai kin sha kashi. Yarinya me za ta yi? Tana da ƙawa a waje. Ƙawan nan tana bibiyan maza ta hanyar talla, tana shaye-shaye, ƙarshen ta ma har da 'yan sace-sace. Yau ta ja hankalinta, wallahi ke gane ki taho mu tahi, in mun ka tahi ai wurin Alhaji wani da ke tahi juyewa ɗaya zaki ya baki kuɗinki. Tun yarinyar nan hankalinta bai koma wurin ba.
Idan ta san uwarta idan ta koma gida za ta sha kashi ko faɗa, wallahi gobe in ma ta ɗauko, kina ina ga ina ɗauko talla. Ta ɗauko talla ga a juye mu Alhaji, Alhaji me yake aikatawa da yarinya?
Kin ga ba ruwanta kenan da yawo.
Yawwa, me Alhaji ke aikatawa ba a sani ba.
A sauƙaƙe.
Me yaro yake aikatawa a cikin gidan Alhaji ba a sani ba. Wa ma ya san shigar su ba a sani ba.
Haka ne.
Amma idan uwa ta kiyaye, ta sa wadatar zuci, ta sa godiya Allah a gaba, wallahi sai ki ga abin da suke samu kalilan sai ya musu lalurar su. Kin ga ba dole sai an bi hanyar talla ba.
Sosai. Haka ne.
Sannan waɗansu 'yan uwan suna son su taimaka miki, amma sai suka cewa eh ta ishi kanta, ai ɗiyarta na talla, ba za su kawo miki komai ba saboda sun ga cewa kin ishi kanki, kin ɗora ma 'ya'ya talla.
Haka ne.
In na dawo kan 'ya'ya maza, yanzu babban matsalar da take addaban mu bai fi shaye-shaye ba.
Sosai.
Shaye-shaye sai ki ga yaro ya fere ya ce mama shigo ni ki gani, ba hankali, shigo ni ki gani ki sha kashi. Ki ga 'ya'ya ana sa a rediyo, a gidan talabijin, ko bai faru gidanki ba ya faru ga ƙawarki, ko bai faru ya dai faru wurin da ko baki sani ba dai za ki ji baƙin ciki.
Haka ne.
Ta hanyar me? Yaro ya sha abin da zai ɓatar masa da hankali, hankali ya ɓace, bai san me yake aikata ba, ya zo yana faɗa da iyaye. Idan kin bashi tarbiyya zai yi haka? Idan yaro na da ilimi, ko da ya fara, wallahi zai tuna da cewa a makarantar mu malam ya ce kan mu yi haka.
Haka ne.
Kin ga tarbiyya ta yi amfani wurin, sannan ilimi akan abu ya yi amfani. To ki gaya min ta ina yaro zai ce miki ai a wurin talla ma aka ce mana kan mu yi dambe.
Sosai.
Wani yaro zai zo miki da wannan magana?
Kuma ma Malama Maryam, idan muka lura da yawan tsegumi haka da yake faruwa tsakanin yara, za ki samu dai a wurin talla suke samun shi.
Mafi yawa masu tallan ne, masu tallan ne da hasada. Da hasada da tsegumi babban matsalar kenan.
Sosai.
Yanzu ke kin zo kin saida hajarki, wannan ta zo bata saida ba, dan nan zaki ji an ce ai wallahi ki batta, in mun ka koma gida sai ta sha kashin tsiya, ko kuma gobe ba mu zuwa da ita. Ke ga hasada, sannan kuma abin ya zama tsegumi. Ke nemi uwarki ta talla ba ta kusa, saboda kin saida bata saida ba, hasada ta fara shiga, tsegumi kuma ai wance ta yi kaza, wance ta yi cikin shege ta wurin talla, ai wane ya mata shi.
Haka ne.
Ta ina yanzu in kina makaranta ina ki ga wannan lokaci baki da shi.
Sosai sosai.
Saboda me? Amma su wa'anga daga talla babban matsalar da suka samu, samun cikin shege, a dawo ana kuka. To ta nan abu ke ki da kika talla za ta ga miki ai ke san wance ta samu ciki, darga har gidan iyaye. Tun haɗa na tsakanin ku ya taho tsakanin uwaye. Sannan ke ɗora ma ɗiya talla ta kwaso miki ciki ta dawo da shi.
Kin ga dai talla dai bata yi amfani ba.
Babu amfani, kin ga babu wani amfani, makin ki ci riba sai komawa baya da ta same ki.
Sosai. An yi hasara.
Komawa baya ko me amfaninta? Dan girman Allah iyaye ina roƙonku ku taimaka, ku taimaka ma al'umma, ku taimaka ma musulunci, ku tarbiyyantar da ɗiyanku. Sannan kuma ina roƙon gwamnati, kai ba ma gwamnati kaɗai ba, duk wanda ke da rufin asirin Ubangiji, duk wanda ke da wani abu na taimakawa, ku taimaka, ku yi ma ku taimaka don girman Allah, ba don wai wane ya yi min kaza ba, ba don kuma ai wane dan wane na ba, a'a, ka yi da niyyar Allah zai biya ka, ka yi da niyyar ranar lahira za ka samu sakamako, ka yi da niyyar cewa idan na yi ko bayan raina wani zai taimaka ma nawa 'ya'ya. Ku taimaka ta hanyar ba da abunku ko kuma ɗaukan nauyi akan ci gaban karatun al'umma. Yara ƙanana suna cikin matsala, musamman wanda bai san ciwon kanshi ba. In namiji ya ce miki zo, tafiya zaki.
Sosai.
In namiji ya baki minti, amsa zaki ki sha.
Sosai.
Yanzu matsalan ma namiji, babban namiji ɗan shekara 30 zaki gan shi da ɗan shekara 5, me yake aikatawa? Sai lalaci da ita. Kuka kawai ne zaki, sai dai ka ce la haula wala quwwata. Yanzu abin da muke ciki, dan Allah dan Annabi mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da mu da gwamnati da al'ummar da ke da rufin asiri wurin ganin ci gaban al'ummar mu, wurin ganin gyara tarbiyyar mu da sauran abubuwan da ya ƙunshi rayuwar ɗan adam.
To Malama Maryam, mun gode da wannan jawabi da kika yi muna. Iyaye mata, da fatar cewa kuna bibiyar wannan shiri kuma kuna jin irin shawarwari da kuma yadda bakin namu suke koro bayani akan hanyoyi ko kuma yadda ya kamata a ce kun lura da iyalinku da tarbiyyansu da nema musu ilimi domin ganin ba su faɗa a irin wannan musibu da muke fuskanta a wannan zamani namu ba. Malama Aisha, to idan muka dawo gare ki, shin wani irin jan kunne zaki da shawarwari ya kamata ki ba iyaye mata da suke ɗora ma yaransu talla da kuma maza da suke sakaci wurin ganin cewa ba su kula da tarbiyyar yaransu ba, wayanda matan nasu ma ke fin ƙarfin su yaran suke lalacewa?
Gaskiya ni shawaran da zan iya ba ma iyaye a nan, shi fa talauci baya kisa.
Duk abin da zaki dogara a kan shi kuma ki yi addu'a, za ki ga Allah ya kawo miki sassauci a kai. Saboda nawa ne za ki ga gidansu ba sa yin talla kuma ba su rasa abin da za su ci ba, ba su rasa abin da za su sha ba, sai ki ga Allah ya rufa musu asiri fiye da ke da kike ɗora ma yaran ki talla.
Sosai.
Yanzu akwai wata yarinya ƙarama, yarinya ce bata fi shekara 6 ba. Wata ta fito titi sai kuka take yi, kuka kuka, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, menene an cuce ni, menene wane ya cuce ni. Ashe yarinyar ita kullum tana ɗora mata talla, kullum tana ɗora mata talla, bata damu da tarbiyyar yarinyar ba. Yarinya ƙarama sai ciwo ya fara kama ta, ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Aka tafi asibiti, ana zuwa asibiti ana yin gwaje-gwaje sai aka tabbatar da yarinyar tana da cutar HIV. Kin gani kin ga wane ne ya ja mata wannan lalura?
Dama Kwaɗayi dai.
Mahaifiyarta. Kuma da aka je gurin mutumin da ake tunanin shi ne sanadiyar wannan lalurar tata, sai ya ce ai shi wallahi bai san wannan zance ba. Kuma idan dai har bata daina zuwa da yarinyar ta gurin shi ba, wallahi duka sai ya yi maganin su. Kin gani shi da kuɗinsa a jikinsa, kuɗinsa kin ga sun yi mishi amfani. Ke kuma kin ga ga talauci, kuma gashi tallan dai bai tsinana miki, bai yaye miki talaucin da kike ciki ba. Kin ga
Sai mutum sai tashin hankali da ya kawo mata.
ga yarinyar ki karama da shekarunta ƙanana, kin je kin jefa ta cikin halaka, saboda ita yarinya ba ta ce ta kai kanta ba, ke kika ɗora mata. Saboda da a ce kin batta a gida, kin ba ta tarbiyya mai kyau, kin ba ta tarbiyya wacce take da amfani, kin ga da bata je ta ɗauko wa kanta wannan cutar ba. Kin ga yarinya, kin ga kenan tun tana karama kin zo kin lalata mata rayuwarta. In dai har za mu yi haƙuri da talaucin da Allah ya bamu, sai ki ga komi ya zo mana da sauƙi, saboda ai shi Allah baya ɗora ma ɗan adam abin da ba zai iya ba. Kullum ki zauna da yaranki, idan ma baki da arzikin da zaki kai su makaranta, ki ɗan jujjuya sana'arki a cikin gida, ko da a ce magin nan, kukan nan, kuɓewan nan duk kika kukkulla kika siyar, kina zaune a cikin gida, za ki ga wannan ya zo siya, wancan ta zo siya, saboda ita sana'a ce ta yau da kullum ana yin ta. Ɗan gishirin nan, ɗan sukarin nan, duk siya za a yi, kada ki raina su.
Haka ne.
Kin ga kuma ba tare da kin ga da kin ɗora ma yaranki talla ba, suna gabanki, kina ganin yanayin tarbiyyansu, ga kuma makaranta. Idan ma baki da halin saka su a makarantar, waɗannan kuɗin da kike ɗan tattarawa, ko da a ce makaranta ce ƙarama, saka su a cikinta, za ki ga amfaninta nan gaba, saboda baki san yanayin basiran yaron ki ba. Za ki ga wani yaron yana da basira, kuma baki san me zai zama a gaba ba. Kin ga kenan kin tauye mishi rayuwansa, baki ba shi ilimi ba, ya yi karatu, ballantana a cimma buri nan gaban ba.
Haka ne.
Amma in dai har zaki yarda da kaddarar da Allah ya ɗora miki, saboda shi zaki ga idan dai har talauci kike tunanin, to fa akwai fa wanda ya fi ki. Wani a gidan shi ma baya iya samun abin da zai ci, lauma ɗaya ta abinci babu a gidansa, kuma yaran shi suna nan a gaban shi. Ya yarda da tarbiyyar da ya yi musu, kuma ya yarda da kiwon da Allah ya bashi, kin ga ya kiyaye su. Za ki ga duk talaucin ka wani ya fi ka, amma kuma sun yarda da ƙaddarar Allah. In dai har za mu yarda akan cewar komi komi da muke gani daga Allah ne, to wallahi babu abin da zai shige mana duhu.
Kuma ma idan muka lura yanzu, mutane kamar yadda suka ɗauki tallan, idan ka tambayi uwaye me yasa suke ɗora ma yaran su talla, sai ka ji sun ce ba mu da abun yi ne, dole ne ta kama. To kin ga dai za mu iya cewa wannan duk ba dalili ba ne.
Ba dalili ba ne ba gaskiya.
To Malama Aisha, mun gode. Malama Maryam, gashi dai a guguje ana ce mu da lokaci ya ƙare.
To, Ya kamata in ba iyaye shawara akan su kiyaye da tarbiyyar 'ya'yansu, sannan zan ƙara tunatar da gwamnati akan gudunmuwarsu da muke nema.
Wani shawarwari zaki ba iyaye?
Sannan ina godiya ga gwamnatin jihar Sokoto akan gudunmuwar da suka bamu da sauran jihohinmu na ƙasar Najeriya akan gudunmuwar da suke bada wurin taimakon ganin cewa an samu ci gaba akan karatun yara.
Yara.
Eh, sannan kuma zan ƙara godiya ga Ubangijinmu da ya bamu damar zuwa wannan guri. Sannan kuma ina kira ga iyaye su ƙara taimaka ma 'ya'yansu domin ganin ci gaba ga tarbiyyarsu da kuma ilimi mai amfanin su.
To Malama Maryam da Malama Aisha, mun gode sosai sosai. Masu kallon mu, da fatar kun bibiye wannan shiri namu na wannan sati, da fatar kun amfano da irin shawarwari da kuma Hanyoyi da ya kamata a ce iyaye su bi don ganin cewa ba su jefa 'ya'yansu cikin hali na talla ba ko kuma a hali na jahilci. Da fatar cewa masu kallo kun amfano da wannan shiri, kuma da fatar cewa masu ɗora ma yaransu talla za su ɗauki darasi, za kuma su ɗauki karatu su yi amfani da shi don ganin cewa sun tarbiyyantar da 'ya'yansu. Ƙarshen shirin namu kenan na wannan satin. A madadin ni Jamila Muhammad Rabi da baƙina da suka taimaka wannan shiri ya zo kai tsaye, muke cewa mu haɗu a sati mai zuwa. Ma'assalam.